Allah sarki, wannan duniya tana da abin ban al'ajabi. Ku kalli wannan dattijo da yake kan wannan bidiyo, dattijo ne tsoho tukuf, abin a tausaya mishi, abin tausayawa matuƙar gaske, amma haka kawai kwatsam EFCC ta yi awon gaba da shi domin wai ya yi wani abu da ya taka dokar ƙasa. Wannan dattijo da kuke gani, zuwa gidan yari EFCC ta garkame shi, ta tura shi zuwa gidan yari akan wasu 'yan dalilai da za ku ji yanzu yanzu. Ya sarrafa kwandala da ficika zuwa kayan ado, wanda hakan ya sanya hukumar EFCC ta kama wannan dattijo mai suna Ibrahim Musa, wanda ya fito daga local government na Ɗanja, wato a cikin garin Dabai kenan, inda suka ce sun same shi ne da laifin sarrafa wannan kwandala da ficika zuwa kayan ado. Kuma tuni kotu ta same shi da laifi bayan da hukumar ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Abinda ya aikata wai ya ci karo da dokokin ƙasa, saboda haka sun haramta tozarta kuɗin Najeriya, wato naira, inda hakan ya jawo cece kuce ta fannoni daban-daban, sakamakon cewa wasu mutanen ƙasa Najeriya suna ganin tunda an daina amfani da wannan kuɗi na Najeriya, bai kamata a ce an yanke masa wani hukunci dangane da abin da ya aikata ba, domin kuwa wani ɓangare ma ya nuna na a yaba masa ne domin ya kawo wata hanya wadda zai samar ma da matasa aikin yi. A karo na biyu kuma wasu daga suke ganin a'a, hakan laifi ne ma ƙasa, sakamakon ya huda kwandala da ficika zuwa kayan ado ya zama kamar an yi ta'annaci ne ko kuma tozarci ga kuɗin ƙasa Najeriya. Tuni kuma wasu matasa da suke ganin cewa wannan dattijo tabbas ya zama mutumin da ya kamata a tausaya mishi, musamman duba da irin shekaru da yake da su a halin yanzu. Wannan ne ya sanya wasu daga cikin mutane da suke tausayawa wannan dattijo suke ganin hakan lallai bai dace da irin hukuncin da aka yanke masa ba, sakamakon wannan kuɗi tuni ƙasa ta daina amfani da su. Wani ɓangare ma wasu suna ce an zubar da kuɗin ne a asusun gwamnati wanda ake kira bolar gwamnati, domin kuwa ba za a sake dawo da su zuwa wasu masu amfani ba. Wannan ya jawo cece kuce matuƙar gaske, musamman a local government da suke kusa da cikin garin Katsina, wato Ɗanja kenan, da kuma inda abun ya faru cikin garin da aka kama wannan dattijo shine cikin garin Dabai kenan. Wannan dattijo mai suna Ibrahim Musa an same shi ne da wannan laifi, a inda yake ganin shi kuma a ɓangaren sa bai aikata wani laifin a zo a gani ba, musamman ganin duba da irin yadda yake ganin ya samar da wata hanya ce ta samar da wasu kayan kwalliya musamman ga sarakuna domin amfani ma dawakinsu. Wannan yasa ya ci gaba da yin tirjiya ta ɓangaren cewa bai yarda ya aikata wani laifi ba. Wannan ne ya sa gwamnatin take tuhumarsa da wannan laifi domin wai ya aikata ta'annaci ga ƙasa Najeriya, saboda duba da irin yadda ya sarrafa wannan kwandala da ficika zuwa kayan ado. Wannan ne ya sa gwamnati ta yanke masa hukunci ta tura shi zuwa gidan yari. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta domin jin cikakkun labarai irin waɗannan da ma wasu da dama. Idan zuwanka wannan shafi yanzu shine zuwan farko, yanzu ka danna mana subscribing, dannan ka danna ƙararrawan sauti, wanda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye da wasu labarai masu tashin masu tada hankali, zaka samu har cikin wayanka. Mun gode.